Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace bazawara da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji da yardar Allah. Dukkan mace budurwa, in dai kina so Allah ya miki farin jini na samari, idan kina so Allah ya miki farin jini na manema, ki amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace bazawara, idan kina so Allah ya miki farin jini na zaurawa, idan kina so Allah ya miki farin jini na manema, ki amfani da wannan sirrin bi iznillahi ta'ala. In dai mace budurwa mijin aure kike nema, in dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara insha Allahu ta'ala. Dukkan mace budurwa, idan kina so za ki yi aure amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace bazawara, ko tun da mijinki ya rasu, ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki sake yin wani auren amma kuma baki samu miji ba, baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Saboda wata mace budurwar ma sai ka ga samari ba sa zuwa wajen ta kwata-kwata, manema ba sa zuwa wajen ta kwata-kwata. Wata kuma sai ka ga samarin suna ta zuwa, maneman suna ta zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin in dai kin yi shi, to in dai mijin aure kike nema, to sai kin zaɓa, sai kin darje da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace bazawara, za ka samu wata bazawarar ma ita ma sai ka ga a'a, zaurawan ba sa zuwa, maneman ba sa zuwa. To in har kina so Allah ya miki farin jini na zaura, in kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin insha Allah. Allah zai miki farin jini na zaura, Allah zai miki farin jini na manema. Mijin aure sai kin zaɓa, sai kin darje da yardar Allah. Kuma wannan sirrin mace budurwa za ki iya yi, mace bazawara za ki iya yi. Mahaifi idan kana da 'ya za ka iya wa 'yarka. Mahaifiya idan kina da 'ya za ki iya yi wa 'yarki insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine ana yin sa ne da daddare. Idan mace budurwa ko bazawara za ki yi shi, to za ki yi shi ne da daddare. Wato za ki bari sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 daren ɗin ya yi, sai ki tashi, sai ki yi alwala. Bayan kin tashi kin yi alwalan nan, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Fajri gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyun ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Fajri gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan karanta Suratul Fajri da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka ba ni mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure, Allah ka ɓullo min da miji. Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema. Idan budurwa ne, in ma bazawara ne za ki da niyyar Allah ya miki farin jini na zaurawa, Allah ya miki farin jini na manema, da niyyar Allah ya ɓullo miki da miji. To sai ki karanta Suratul Fajrin ƙafa tara. To za ki yi shi ne kullum haka tsawon kwana 9. Yauwa kullum za ki yi tsawon kwana 9. To a rana ta 10 za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin in dai mace budurwa ko bazawara mijin aure kike nema, in dai kin yi wannan sirrin yadda muka faɗa miki, to da yardar Allah mijin aure sai kin zaɓa, sai kin darje in sha Allah ta'ala. Domin Allah zai kawo miki kuma mutane na ƙwarai, mutane na gari, mutane masu mutunci, masu ƙima, masu daraja in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu.